Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi, kashi na 26. A ƙarshen kashi na 25, mun tsaya ne a inda wani matashi ya ɗauko Ruma Sa'u daga kan hanyarta ta zuwa Hotoro, inda keke napep ɗinsu ya lalace. Ya kawo ta gidan Atika. Inda ta nemi sanin ko shi wane ne, bai gaya mata ba. Ta juyo don yi masa godiya, ta kalli key holder ɗin hannunsa daga tambarin Milky Cafe a jiki. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Bata gama ruɗewa ba bare ta nemi mafita, ya tashi mota ya fara ja a sannu yana amsa mata cikin murmushi. Mahaukacin Masoyi. Da sauri ta janye jiki saboda razana da kalmar bakinsa tare da ƙoƙarin tantance shi. Duk da ya ja motar a guje har yana neman bige ta. Ita ma kamar zubin haukar bana ta ɗiba a guje zuwa cikin gidan, daidai lokacin da Yusha'u ya tsayar da tasa motar a inda Mahaukacin Masoyi ya ɗaga. A matuƙar kiɗime ta faɗa falon Atika, wanda ke cike da dangi. Asiya, Maimuna, Hafsat da 'ya'yan ƙanwar Hajiyarsu Hassana da Usaina. Jiyo sallamar Ruma Sa'u kafin ta shigo falon ya sanya kowa ya ɗau murna, musamman Hafsa, wadda ta tashi yi wa Ruma Sa'u oyoyo, amma ina, Ruma Sa'un tasu a birkice tana zuwa ta suri wayar Asiya. Komai nata na rawa, sai gashi ta karaɗe musu ɗakin da muryar Abdullahi Madarut a cikin Suratul Baƙara. Sannan ta ajiye akan kujera, ta ja jiki gefe a hankali ta zauna. Falon yayi tsit, kowa cikin zaƙuwa hankalinsa ke kanta cikin alamun tambayoyi iri-iri. Kuma don ta gajarta musu aiki sai ta haɗa tambayoyin duk ta amsa a kalmomi kaɗan. Motar aljani na hawo, shi ya kawo ni har ƙofar gida. Suka dinga duban juna an rasa wanda zai yi magana har Yusha'u ya fara sallama. Da sauri Hafsat ta tambaye ta, shi ne wannan ya shigo? Ba tare da Ruma Sa'u ta ɗago ba ta girgiza kai, to yaya aka yi? Cikin alamun ruɗu Maimuna ta tambaya, amma ba ta samu amsa ba. Yusha'u ya shigo bayan Atika ta amsa sallamarsa ta kuma yi masa izinin shiga. Da ƙyar duk suka kori ruɗani aka gaisa. Idan an cire Ruma Sa'u wadda ta takure tana kakkarwa, shi ma Yusha'un ya kora kunya da nauyi ya tattara dukkanin hankalinsa gare ta cikin kishi, fargaba da so. Cikin raɗa Hafsat ta matsa kusa da Ruma Sa'u ta tambaye ta, ko yaya Yusha'u ne aljanin? A gajiye Ruma Sa'u ta girgiza kai. Yusha'u ya dinga nazarin su su duka, sannan da ƙyar cikin cunkushasshiyar murya ya kalato abin cewa, to ku kashe wannan karatun mana. Kuna ta faman sheƙa wannan surutu kuma kun ware gida da karatun Alƙur'ani. Asiya wadda wayar tafi kusa da ita ta miƙa hannu ta kashe. To an kashe, akramakallahu. Kya ji da shi dai, Yusha'u ya faɗa lokacin da yake mayar da hankalinsa kan Ruma Sa'u. Ke kuma ƙalau? Yanzu fa na ganki lafiya lafiya har kina shuka min wulaƙanci. Ki banni tsaye, sannan yanzu kuma ga ki a birkice. Duk da Ruma Sa'u na cikin rikita, bata fasa jin haushin son nuna mata iko da Yusha'u yake ba. Wai ta wulaƙanta shi, don kawai ta guji hawa motarsa ya cika ta da ƙarya. Ta kawar da kai tana ɗan ɓata rai. Kai yaya Yusha'u, ka daina mayar da allura garma. Wulaƙanci mai na shuka maka? Kai tsaye ya amsa, amma na sanar da ke takanas yau zan zo gidan nan domin ki. Daidai ne a ce kin ganni kin share ni, sai ma buɗe ni da ƙurar da kika yi? Bisa wane dalili za ka zo gidan nan domin ni? Ta yi magana cikin ɗacin murya. Kowa a ɗakin ya zuba musu ido, babu ko ƙiftawa. Yusha'u ya kore girman kai da jin nauyin tsinkawar da Ruma Sa'u ta yi masa gaban ƙannensa. Ya yi murmushi. In kin kwantar da hankalinki, tun da na zo ai zan faɗa miki dalilin. Nan da nan Ruma Sa'u ta ci laya cikin ci da zuci. Sai dai wani lokacin ni wallahi yanzu ban da sukuni. Ran Yusha'u ya ɓaci sosai, amma dole ya shanye ya ci gaba da nazarin Ruma Sa'u. Sai kawai ya ƙaddara aljanarta ce ta bijiro take masa rashin kunya. Amma tuni ya kwana da sanin jinin Ruma Sa'u babu rashin kunya. Amma maƙaƙin kishin saurayin da Ruma Sa'u ta hawo motarsa ya gallabi zuciyarsa, dole kuwa ya fanshe. Wanne shege ne kika hawo motarsa ya bula min ƙura? Ta ɗauki lokaci bata amsa ba. Tamkar laluban amsar take, duk da kuwa ta san zuciyarta da kwanyarta fanko ne. Da ƙyar idan suna da kayan aikin amsawar. Don haka ɗakin ya yi tsit in an cire Hafsa, wadda dukkan alamunta ke nuna ita idan an batta za ta iya ba da amsar. Kamar aiken amsa daga Mahaukacin Masoyi, sai ga saƙon tes ɗinsa ya faɗo wayar. Zuciyarta ta dinga azazzalar ta ɗaukowa ta karanta ko za ta ga abin da zai ba ta tabbacin kasantuwarsa jinsin aljanu. Ga abin da ta tarar.
Ina mai miki rantsuwa da Allah, ni na fi kowa cancantar zamowa jagoranki, ba a so kawai ba, har da barazanar kamuwa da ciwon zuciya idan an soke ki, ko a tukuici ne kawai ba tare da so ba. Ki taimaka a kare nawa mutuncin, kar ki bari a aibata miki ni. Naki, mahaukacin masoyi. Ba shege ba ne, ɗan halak ne. Ta samu kanta da kallon tsakiyar idon Yusha'u cikin kuka ta ambata. A maimakon ta sanar da shi cewa aljani ya ɗauko ta bayan ta ga tabbacin aljanincin nasa a saƙonsa. Amma aljanin bai yi tasirin komai a zuciyarta da fargabarta ba, illa zuciyarta da ta yi mugun rauni. An ce masa shege bata hana ba. Wani mugun kishi ya turnuƙe wa Yusha'u ƙirji. Ya yi mici-mici da ido yana ta ƙare mata kallo, kallon da yake son ya dawo da ita hayyacinta. Ta gane cewa ta'addanci fa take wa zuciyarsa a ƙoƙarinta na fifita wani a kansa. Amma maimakon haka sai Ruma Sa'u ta ƙara wani ta'addancin, domin cikin kuka ta shiga girgiza kai tana ta maimaita kalma ɗaya. Wallahi ba shege ba ne. Yusha'u da ya ji ashar na neman suɓuce masa, kawai sai ya kaɗa kai ya juya ya fice daga falon. Falon ya yi tsit illa shashsheƙar kukan Ruma Sa'u, sai can Hassana ta fasa shirin cikin yanayi na zolaya da nuna tausayi. Abin tausayi wallahi, ya Yusha'u ya farka daidai lokacin da ya kusa makara. Ya samu wani mai ƙwanji ya yi fashin zuciyar. Wannan furucin nata ya janyo kowa na falon ya fashe da dariya. Ruma Sa'u kuma ta tsagaita da kuka ta koma hidimar goge hawaye. Don Allah, wai yaya aka yi Ruma Sa'u kin bar mu cikin duhu? Da gaske aljani ne ya kawo ki? Kuma shi kika zaɓa kika bar yaya Yusha'u? Maimuna ta buƙaci hakan. Hafsat ta zabga mata harara. A kayan miya meye shi yaya Yusha'un da ba za a bar shi a zaɓi wani ba? Zuciyar Ruma Sa'u ta ishe ta da ruɗin abubuwa barkatai. Cikin ƙoƙarin korar wasu ta miƙe cikin sanyin jiki ta isa ga Usaina ta karɓi jariri. Tana amsa tambayar Maimuna. A sura, kyawawan ɗabi'u da shirya kalamai mutum ne ba aljan ba, amma a wasu ayyukan yana kama da aljanu. Na shiga wani hali wanda ya sanya ni kaina nake mamakin zuciyata. Da idan ban yi ƙarya ba zan faɗi ta faɗa tarkon son abin da bata sani ba. Ko aljani ne wallahi na faɗa tarkon sonsa. Ta ƙara maganarta cikin tsananta raunin murya. Duk suka tsagaita da dariya domin yanayinta ya nuna musu da gaske take. Cikin sarƙewar murya Hafsa ta ce, "Wai wane ne ne?" A gajiye Ruma Sa'u ta ɗago ta kalle ta, mahaukacin masoyi. La haula wala quwwata illa billah, Hafsat ta ambata cikin rauni da nuna alhini sannan ta ɗora. Kin gan shi da idonki yau? Cikin rintsa ido ta kaɗa kai Ruma Sa'u ta amsa. Shi ya ɗauko ni ya kawo ni bayan a daidaita sahu ya mace wa Kabiru. A jiya kuma na samu saƙonsa na cewa yana dab da bayyana min kansa. Hafsat na sauraron Ruma Sa'u, fuskarta na nuna damuwa, hakan ya sanya Asiya ta katse Ruma Sa'u. Kin bar mu a duhu, ku warware mana. Hafsat ta kalli Ruma Sa'u kallon neman izini. Ruma Sa'u ta kaɗa kai tare da miƙewa ɗauke da jaririn tana amsawa. Ki sanar da su komai tun da kin sani. Ta wuce kai tsaye ɗakin baccin Atika saboda zuciyarta ta matsa mata son kaɗaici. Aƙalla ko wasafo surar mahaukacin masoyi ta yi ko za ta ci karo da abin da ya danganta shi da aljanu. Ko kuma wani ɓarin na zuciyarta da ke son wasafa surar tasa kawai ya yi farin ciki, ko da kuwa ta gan shi a jinsin aljanun. Ta yi zaune gefen gado da jaririn da ta ƙura wa idanu, amma kunnuwanta na sauraron Hafsat mai ba su labarin mahaukacin masoyi filla-filla, tana haɗawa da nuna musu saƙonninsa wanda ke wayar Ruma Sa'u. Bayan ta gama kowa ya jinjina, wasu kuma sun shiga ruɗani, amma abu ɗaya ya ƙarfafa mata gwiwa shine maganganun da Hafsat take yi a daidai wannan lokacin kuma cikin yaƙini da nuna gaskata kai. Wannan shatila ƙafar nasa ya isa haka. Na ba wa kaina sati 2 da izinin Allah sai na binciko mutumin nan. Haka kawai ba zai zauta min ‘yar uwa ba wallahi. Ta wacce hanyar? Atika ta tambaya. Kin manta mijina ɗan sandan ciki ne? Ko lambobin wayarsa muka ɗauka sun isa gano mana shi. Bayan wuni cikin saƙe-saƙe mai ƙona zuciya, Yusha'u ya yanke shawarar ɗaukar ƙwaryar ban haƙuri ya kai wa Alhajinsa bisa abin da ya faru a baya, sannan tare da ƙoƙarin barar a mayar masa da Ruma Sa'u ya gyara kuransa. Ya gama shan shakulatun ɓangarensa wajen Hajiya har ya kai ga isa gaban Alhaji, wanda ya sanya shi a kwandon shara ya dinga hidimar gabansa tsawon lokaci. Sannan ya juyo ya fuskance shi. Na so na tuna wannan fuskar kuwa, yallaɓai daga ina? Yusha'u ya yi murmushi duk da kuwa wutar da ke cin zuciyarsa tana raya masa kuka ya kamata. Don wannan yarfan na mahaifinsa ya isa nuna masa lallai Sai ya yi jan aiki kafin ya yi nasarar abin da ya zo nema. Ya muskuta ya ƙara muskutawa yana gyara hula, amma ya kasa cewa komai. Alhaji ya ƙara ɗaura fuska tamkar da gaske. Malam, ban fa gane ka ba, daga ina? Kawai sai Yusha'u ya samu kansa da fashewa da dariya yana kallon Alhaji, wanda ko kaɗan dariyar bata sa shi ya sassauta ɗamarar da ya yi wa fuskarsa ba. Sai ma ya kawar da kai ya yi tsaki. Hakan ne ya sanya Yusha'u ya ɗan shiga taitayinsa. Ya dinga kokawar gyara zama, sannan ya buɗe surar ban haƙuri ya fara saukewa mai tsayin mintuna 15. Alhaji na sauraron sa har sai da takaici ya sanya shi tare Yusha'u cikin sarƙewar murya. Don Allah malam, bari ɓata wa kanka lokaci. Wai haƙuri ne kaɗai kawai ya kamata a rayuwa? Ba shi kaɗai na rasa ba, abubuwa da yawa waɗanda na rasa a ɓangarenka, waɗanda suka fi su muhimmanci, su na fi buƙata. Cikin zumuɗi Yusha'u ya tare shi saboda yana zaton Alhaji zai ce mayar da auren Rumasa'u, amma saɓanin hakan kai tsaye cikin muryar tura haushi Alhaji ya amsa. Biya na kuɗaɗe na da suke wuyanka mana, waɗanda na dinga hidimar iyalinka da su tun baya da ka saki uwarsu. Sai ma ka ɗauke min ƙafa da aljihu. Ka banni da nauyi don ka tabbatar lallai ba zan iya kai su bola na zubar ba. Ka yi ta banzar Yusha'u, domin komai na nan a rubuce na adana. Ko mutuwa na yi na sanar da magadana su nemi hakkinsu a wajenka. Cike da rauni Yusha'u ya yi haƙuri, zan biya Alhaji, a bani adadi sai na fara biya daga wannan watan. Da ka kyauta wa kanka, Alhaji ya faɗa cikin nuna ko in kula. Falon ya yi tsit illa ƙarar bugun zuciyar Yusha'u, wanda ke tattara dukkan ƙofofin da za ta sauke ƙarfin halin da ta wanko. A ƙarshe dai da ta hattama sai bakinsa ya karɓi ƙarfin halin ya furta cikin sarƙewar harshe. Idan rabuwa da Rumasa'u ne ya nisanta ni da ku, kuma har shi ne ya isa abin sanyawa ka manta da ni Alhaji, ina neman alfarma ka dawo da ni kusa da ku, ka mayar da ɗiyanci na. Don haka ina so ka sanya albarka, ka bani dama na mayar da aurena da Rumasa'u. Tun kafin ya dire, akwatin tara haushin Alhaji ya cika. Ya yunƙura da fushi ya tare shi. Wallahi tallahi da na san maganar da za ka yi min kenan, da samsam ba zan saurare ka ka saraya min da lokaci ba. Saboda haka idan ba son in sassaɓa maka kake yi ba, to ka ɗiga wa wannan maganar aya. Yusha'u ya yi tsit cike da fargaba ta inda zai ɓullo wa Alhaji, ya san yadda yake ɗin nan, iyakar fushinsa kenan. Ƙila in ya ci gaba da naci ma ya sha tafukan hannaye. To amma ina zai tsoma rayuwarsa ya ji sanyi alhalin Sumoli ta shekara 3 tana zuba masa ruwan zafi. Waɗannan tunanuwan suka sanya masa jarumtar yunƙurawa ya sake magana cike da ladabi da nuna kwantar da kai. Don girman Allah Alhaji, ka bani dama na fahimtar da kai akasin da aka samu. Cike da takaici Alhaji yake kallon Yusha'u. Cikin yanayi na tagina bata shiga ba ya ce masa, "Ahau, ina jin ka." Yusha'u ya gyara zama jiki na ɓari. Ina son Rumasa'u Alhaji, duk wata mace a duniya bayanta za ta bi a zuciyata. Ban fahimci hakan ba sai bayan rabuwarmu. Amma fushin da kuka shiga yi da ni ya dinga tsorata ni ya hana ni kawo kaina. Sannan sai gurguwar fahimtar da na yi wa ciwonta wanda shi ne kashi 90 na rashin jituwarmu. A yanzu kuwa na nemo na tabbatar matsala a dalilin. Kuma idan an bani dama ma na ci alwashin sai Rumasa'u ta rabu da ciwon nan haihata haihata cikin izinin Allah. Oh, kana da kuɗin da za a canza mata ɓargo ko? Alhaji ya katse shi a shashance. Cike da ladabi Yusha'u ya amsa a iyakar gaskiyarsa. A binciken da na yi, na gano cewa ashe shafar aljanu ne ciwon sikila. Na ci alwashin daga nan har Saudiya zan ɗauki nauyinsa a yi mata ruƙiyya. Alhaji ya fara yi wa Yusha'u duban mahaukaci. Da ƙyar ya haɗiye wani kakkauran yawu da ya cika masa maƙogwaro ya shiga nuna wa Yusha'u ƙofa. Tashi ka bar min gida, ni ma ina da malamin da zan nemo ya yi maka ruƙiyyar don ka fi ta cancantar ta. Yusha'u ya yi fumfuris ya ƙi tashi, sai shi Alhajin ya miƙe. To ni bari na bar maka ɗakin. Kafin Yusha'u ya yi magana tuni ya fice, dole shi ma ya miƙe jiki a sanyaye yana ƙoƙarin ficewa. Zuciyarsa na karkatar da shi cewa kawai ya dage ya nemo kan Rumasa'u da kanta in ta kawo wa Alhaji maganar koman ai ba zai ƙi ba. Kwanaki 3 da suka biyo baya, mahaukacin masoyi ya ɓace a rayuwar Rumasa'u ta zahiri. Wato babu shi a saƙonninsa kuma babu shi a zahiri kamar yadda ya ɓullo a matsayin direban da ya kai ta gidan Atika. Amma a baɗininta yana nan yana ninƙaya. Wuni da kwana yana shige da fice a zuciyarta mai wassafa kamanninsa tana ƙara ƙawata wa kanta shi.
Abu na biyu kuwa tana canke-canken mutum ne shi ko aljan. Sai abu na uku tana tunanin ko wane ne shi. Wato mutum ɗin dai ko aljan ɗin shi ne wannan Nazifi Muhammad. Sai abu na ƙarshe shi ne tana son ganinsa a filin rayuwarta ba irin yanzu da yake kan katangarta ba. Kowace irin rawa zai taka a fili sai ta cika kanta da hasashen da zai iya ƙawatar da rayuwar. Tsakar dare ana gobe sunan jaririn Atika, bacci ya ƙaurace mata faufau. Bayan ta gama laluben mahaukacin masoyi a dukkan kafar da ya taɓa lalubo ta, bata riske shi ba. Kama daga kiran waya, akwatin tura saƙo, social network da sauran dukkanin kafafen da yake yaɗa mata manufarsa, amma shiru babu shi bare amsoshinsa. Da bacci ya ƙaurace wa idonta sai ga ta a zaune tana karanta wasiƙar jaki. Kamar daga sama wayarta ta yi tsuwa cikin razana da ɓarin jiki ta wawuro ta, amma sai razanarta ta koma mamaki domin sunan Hafsat ta gani yana lilo. Ta ɗaga da sauri cikin ɓarin jiki ko sallama bata yi ba ta ɓulla hirar da cewa, "Hafsat, ina fatan lafiya." Cikin ɗoki Hafsat ta amsa, "Lafiya ƙalau. Na kasa jiran wayewar gari da tsegumina. Me ya faru?" Ruma Sa'u ta tare ta cikin ɗoki. Hafsat ta amsa, "Sani munafiki ne, ya san abubuwa da yawa dangane da mutumin nan." "Wannan mutumin?" Ruma Sa'u ta sake tarewa cikin alamun rashin fahimta. Hafsat ta sake amsawa a hanzarce, "Har kin manta? Mahaukacin masoyi mana." Sai ga Ruma Sa'u a tsaye cikin tsananin ruɗani ta ambata, "Da gaske? Yanzu dama can da hannun Sani a abin da mutumin nan ke min?" Hafsat ta tare ta da sauri. "Ko ɗaya, satin da ya gabata shi ma ya sani." Ruma Sa'u ta sauke wata ƙwaƙƙwarar ajiyar zuciya sannan ta ƙare da ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ƙara numfasawa sannan ta ɗora cikin in'ina. "To mutum ne ko aljani? Kuma meye taƙamarsa?" Hafsat na shirin amsa mata Sani ya karɓa wayar da cewar Ruma Sa'u, "Haba, shekaru 3 babu aure ba wasa ba. Kin manta cewa ƙaton ta'addanci ne ka buga wa amare waya tsakar dare irin haka? Ko baki duba agogo ba ne? Su waye amaren, wai ku?" Ta faɗa cikin zolaya tare da jin ciwon ya yanke mata samun haske akan majinuninta. Sani ya amsa mata, "Mu mana, sai da safe. Kafin ka ajiye sai ka amsa min tambayar da na yi mata, sarkin ƙulle-ƙulle. Kana gani ana neman kashe ni da raina, amma ashe kai ne ma mai bada gudunmawa. Sai ki hau duro ki faɗa." Ya amsa mata a cikin zolaya, kuma bai jira cewar ta ba ya kashe wayar. Ta san halin Sani da kyau akan son gara mutane, don haka bata nemi ta sake kira ba. Sai ta bige da tafiya a bige ta faɗa kan gado tana ambaton Allah tare da rasa tashar da za ta murɗo. Ko kanun labarai ta samu in gundarinsa ya fi ƙarfinta. Da ƙyar ta kamo wadda ta kwantar mata da hankali, wato mahaukacin masoyi mutum ne ba aljani ba kamar yadda ta yi tsammani, in dai Sani ya san shi. To tabbas a duniyarsu ta mutane yake, amma ta yaya yake mata siddabaru? Ta jima tana ta ƙoƙarin amsa wannan tambayar, amma abin ya fuskara. Sai ta haƙura ta kamo wata tashar wadda ta tarar da shiryayyun wasu tambayoyin babu amsa, wato menene manufarsa a kanta? Yana da masaniyar cewa ita sikila ce? Kamar amsa ga tambayoyin nata sai ga wani kira na Hafsat. Da sauri Ruma Sa'u ta ɗaga da sarƙaƙiyar murya ta ce, "Yi sauri amsa min tambayoyina kafin wancan ɗan hayaniyan taki ya dawo." Cike da zolaya Hafsat ta ce, "Ai yana kusa. Kwalar rigarsa na ji ya sallama in faɗa miki wani abu ɗaya da zai kwantar miki da hankali. Ya bar ki ki yi bacci yanzu." Ruma Sa'u na zumuɗi ta ce, "Ina sauraron ki." Hafsat ta yi ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Mahaukacin masoyi wato Nazifi Muhammad mutum ne, kuma da gaske mahaukacinki ne a so. Ya yi nisa fiye da yadda kike tsammani, ni kuma a nawa tsammanin ba a taɓa son ki kamar haka ba, Ruma Sa'u." "Ƙarya kike Hafsat," Ruma Sa'u ta faɗa a fusace cikin sauti mai kuka da tuna baya. "Ni ban taɓa wani kamar Auwal ba, kuma ban yarda za a samu wanda zai so ni fiye da shi ba." Tana son zarcewa da kuka Hafsat ta tare ta cikin ruɗani. "Rage kukan kar ki janyo hankalin iyayenki gobe na sha lugudan faɗa." Duk da tuntuni maganar ta je kunnen Alhaji. Ruma Sa'u ta nemi ɗauke numfashi don ruɗani, amma kafin ta tanka Hafsat ta riga ta. "In dai za a samu mai son naki, zuciyarki ta yarda da haka. Ba wai an gama samun mai son ki ne kwata-kwata ba. Ki ɗan buɗe wa wannan ɗan tahalikin zuciyarki kaɗan ya samu guri. Ina mai tabbatar miki lokaci kaɗan zai gawurta har ki gane nisan fifikonsa da Auwal."
Ke tafi can, Ruma Sa'u ta faɗa a fusace, sannan ta kashe wayar cikin matuƙar ruɗani da zafin zuciya. Kwanan da ta yi safa da marwa da rashin bacci saboda damuwa da rikita ya janyo mata wani matsanancin ciwon ƙafa da misalin ƙarfe 8 na safiyar ranar, inda ciwon ya dinga shan sharafinsa har fiye da awa ɗaya, sai da kowa a gidan hankalinsa ya tashi. Ita Ruma Sa'u mai ciwon kuka, Mero mai tausayi kuka, Hajiya, Alhaji da Mubarak duk babu wanda hankalinsa ya kwanta, har sai da ciwon ya lafa. Bayan ƙarfe 9 da wasu mintuna bacci ya ziyarce ta, ta shiga yinsa ba ji ba gani, har na kusan awa ɗaya. Sannan Alhaji ya yi umarnin a tashe ta su je asibiti. Daga asibitin ne kuma ta ƙi yarda a mayar da ita gida, sai dai Mubarak ya kai ta gidan suna kawai, duk da kuwa bata gama wartsakewa garau ba. Amma dai ta tabbatar abin da ya fi ciwo a ilahirin jikinta shine zuciyarta da ke neman gazawa a lissafin mahaukacin masoyi. Saboda haka shigarta cikin 'yan uwanta zai iya mantar da zuciyarta ko ya rage mata ruɗani akan mahaukacin masoyi. Amma ba kamar yadda ta so ba, hayaniya bai barta ta shiga cikin mutane ba. Dole Atika ta ware ta a falon mai gidanta, ta kwanta tana jinyar jiki da na zuciya har yammacin sunan. Jefi-jefi 'yan uwa kan shigo su duba ta, cikin haka ne yayarta Balaraba ta shigo mata da tambaya. Wai wane ne wancan da Sani ke ta faman nuna wa mutane a matsayin mijinki? Abin har haka ne, Ruma kin yi miji amma ko albishir babu? Tun daga zuciyarta har fuskarta sun nuna kaɗuwar abin da suka ji. Don haka ta yi ta yi don ta yi doguwar magana bayan ta yunƙura ta tashi zaune da ƙyar amma ta kasa. Ban san shi ba ni ma. Balaraba ta kalle ta sororo har na wasu sakanni masu dama sannan ta ce, da gaske? Ruma Sa'u ta koma a kasalce ta kwanta. Wallahi, Balaraba ta miƙe cike da sanyin jiki. Ban so hakan ba, gaskiya na so a ce kina son shi, kuma ke ce kika ba shi damar ya zama mijinki saboda nutsuwarsa da yanayin kamalarsa da kuma abin da ba ni kaɗai na hango ba, wato tarin ƙaunarki a tattare da shi. Ta dasa aya tana duban Ruma Sa'u wadda ta rintsa ido kawai sannan ta buɗe ta ci gaba da kallon rufin ɗakin. Duk ƙwaƙwar Balaraba ta kasa cankar abin da Ruma Sa'u ke rayawa a ranta. Ta fara tafiya tana cewa, na ɗan yi hira da shi har na fahimci shi ɗan Haɗeja ne, wato mazaunin Abuja.
Masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗaga aya, lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu. Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tashar mu mai albarka, wato Labari Hausa TV, domin samun ci gaban littafin namu. Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura. Mun gode.